إن المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي ينوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ta ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan sahiya ta yau mai albarka, sahiyar Litinin, wacce take daidai da 12 ga watan Ramadanul Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 na 2023. Ci gaba ne da tafsirin Alkur'ani mai girma, ɓangaren asayyidat, wato shugabanni mata, iyaye mata, daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum ajma'in, Zone 7, Government Layout, Dutsen Alhaji, Bwari Area Council, FCT Abuja, Nigeria. Muna cikin suratu Nisa. Jiya mun tattauna akan aya ta 31. Yau za mu shiga aya ta 32. Kafin mu ci gaba da aya ta 32, za mu sake bita na manya-manyan zunubai masu hatsari guda 70. Kamar da muku bayani, ba su kaɗai ba ne zunubai, ba 70 ba ne zunubai, sun fi ƙarfin 70. Zunubai sun fi ƙarfin 70 yawa. Amma babban magana shine su inda 70 kamar su ne sanannu waɗanda jama'a suka fi sani ko wanda malamai suka fi rubuta a cikin littattafansu. Amma in ba haka ba, zunubai sun fi ƙarfin 70 waɗanda suke dukkan su gaba ɗaya haramun ne, kuma dukkan hanyar shiga wata ce ga wanda ya yi riko da su. Allah subhanahu ta'ala ya kare mu. Yan uwa masu girma, za mu sake maimaita waɗannan sunayen zunuban. Iyakanmu kawai mu riƙe sunayen, dalilan kuma za su zo a hankali hankali a cikin Alƙur'ani. Babu wani zunubi guda da aka ambata a cikin waɗanga zunubai kaba'irori face akwai aya a kansa ko hadisin manzon Allah. A bisa wannan ƙa'ida da muka faɗa jiya ta ƙa'idar zunubi, ƙa'ida abu ya zama laifi babba shine a sauka mashi da hukunci a ta hannun shari'ar musulunci, a mai hukunci a ce wanda ya aikata shi akwai horarsuwa kala kaza, ko dai horarsuwa ta kisa ko kuma ta Kisasi, misali wanda ya yanke wani shi ma a yanke shi, kotu ta zauna da shi ta yanke shi. Ire-iren dai wa'annan horaswa. To duk laifin da aka ba doka ta horaswa, to wannan laifin kaba'ira ne. Sai kuma laifin da shari'a ta hito ta ce kar a yi, kar a yi, musamman wanda shari'a ta ce wanda ya aikata kaza dan wuta ne, ko wanda ya aikata kaza Allah an ce shi, ko wanda ya aikata kaza babu shi babu manzon Allah. Kuma kai tsaye Allah ya ce kar a yi abu kaza, ko da ba ya ambaci wata azaba a ciki ba dai, to yana nihin an haramta wannan abin. To na ɗaya, zunubi na ɗaya shine mafi girma a duniya, shine shirka ga Allah. Kuma ku san wani hukuncin Allah, duk wa'innan 70 ɗin gaba ɗai, duk wa'innan zunuban guda 70, idan Allah ya taimaki mutum ya mutu baya shirka, to in Allah ya yarda da duk wannan tarin zunuban guda 70, insha Allahu ta'ala zai ba da labari ko da ya shiga wuta ya yi shekaru, to lalle daga ƙarshe insha Allah sai Allah ya cece shi ya kai shi aljanna. Amma duk mutumin da ya mutu yana shirka, to in wa Fir'auna zai fita wuta, shi ma zai fita wuta. Shi yasa duk in duk yadda al'amari ya rikice, to kada ki yadda ki samu kanki a wajen boka, dan wajen boka yanzu ne za ki shirka ga Allah. Abin da ake tsoro kenan, Allah ya kiyaye. To za mu karanto su a gurguje. Na ɗaya shirka, na biyu kisan kai, na uku sihiri, na huɗu barin sallah, na biyar hana zakka, na shida karya azumi da rana babu dalili, na bakwai barin aikin haji kuma lokacin da mutum yake da iko, na takwas saba ma iyaye, na tara ƙaurace ma 'yan uwa, na 10 zina, na 11 liwaɗi, na 12 cin riba, na 13 cin dukiyar maraya da zalunci, na 14 ƙarya a kan Allah ko manzo ko manzon Allah, na 15 gudu wajen yaƙi, na 16 jagoranci da magudi, ma'ana jagora ya yi magudi, ya jagoranci mutane ba bisa gaskiya ba. Na 17 girman kai da alfahari da takama da jin kai. Na 18 shaidar ƙarya, shaidar zur. Na 19 shan giya. Na 20 caca. Na 21 ƙazafi ga mata mumunai waɗanda ba sa zina a ce mazinata ne. Na 22 gululi, shine cire dukiya da kake da rabo da ita kafin a raba. Na 23 sata. Na 24 fashi da makami. Na 25 rantsuwar ƙarya don a zalunci wani. Na 26 zalunci. Na 27 wato ainihin rabano. Me rabano? Wannan rabano mun yi magana a kansa a ainihin ajiya, amma ba riga muka yanke hukuncinsa ba. Wato wata ɗabi'a ce mutane za su yi, idan mutum zai shigo gari sai a sa mutane sai su tsare, in za ka shiga gari da wata dukiya ko kayan sayawa sai ka biya kuɗi sannan ka wuce. Amma kuma irin wannan ɗin ya zama babu wani amfani da shi wanda yake riƙe da ainihin ko kuma wanda aka karɓan ma kuɗi, to ba shi da wani amfani da zai yi, ba zai amfana ba. Amma misali idan zai amfana, gwamnati ce ta sa wannan harajin, yawa da ƙarshe idan ta karɓi duk wanda ya kawo shanu misali zai biya misali naira 50, duk wanda ya shigo da saniya zai biya naira 50, duk wanda ya shiga zai, to amma wannan naira 50 za a Da za a yi, za a yi da su, za a gyara wurin da ake ɗaura shanun, za a sa security da za su tsare ainihin ita kara ɗin. To kaga kenan akwai amfani zai iya dawowa ga ainihin wanda aka karɓo ma kuɗi. Na 18, cin haramun da dukkanin nau'ukansa. Na 28 ko 29, mutum ya kashe kanshi. Na 30, ƙarya, maganganun ƙarya a cikin mafi yawan lokutansa. Na 31, alkali mai mummunan alkali, ma'ana shari'a da keta, shari'a ba bisa gaskiya ba, alkalanci ba bisa gaskiya ba. Na 31 kenan. Na 32, karɓar rashawa. Na 33, mace ta yi kama da maza. Na 34, namiji ya yi kama da mata. Na 35, wanda baya kishin matashi. Na 36, wanda za su haɗa kai ya auri mata da aka saki saki uku don ya sako ma mijinta ya sake aurenta. Na 37, rashin tsarki a wajen fitsari. Na 38, riya. Na 39, neman ilimin addini don duniya ko kuma ɓoye ilimin. Na 40, ha'inci, wato khiyana, ha'inci, yaudara. Na 41, gori. Na 42, ƙaryata ƙaddara. Na 44, son jama'a su ji mutum, kamar nau'in riya ne shi ma. Na 43 kenan. Na 44, annamimanci. Na 45, yawan zage-zage da la'ance-la'ance. Na 46, yaudara da rashin cika alkawali. Na 47, gazgata boka da wanda yake mai duba. Na 48, saba ma miji ga mata aure. Na 49, hoto, ɗauka hoto ga tufahi ko ga bango ko ga duwatsu da wani abu dai a zana hoto haka. Na 50, marin fuska da ihu da maganganun jahilci ga wadda aka wa mutuwa ko aka wa mutuwa. Na 50, na 50 kenan. Na 51, cin zarafin bako ko wanda aka mallaka, bawa ko direba ko dan wankin gida ko mace mata aure ko dabba. Na 51 kenan. Na 52, cutar da makwabci. Na 53, cutar da musulmi da zaginsu. Na 54, cutar da bayan Allah. Na 55, sakin wando ko riga ya wuce idanun sawu ga namiji. Na 56, ɗaura alhariri ko zinari ga namiji. Na 57, bawa ya sa'a ubangidansa. Na 58, yanka ga wani Allah. Na 59, wanda yake da'awar wani shi ne mahaifinsa amma kuma ya san ba mahaifinsa ba ne. Na 60, jayayya a cikin addini da nihin ɓadda mutane. Na 61, hana sauran ruwa ga wanda ya yi ban ruwan rijiya, ya yi ban ruwan shanu a rijiya ko tumaki ko wani abu ko gona, ruwan sun rage, ya hana kowa ya amfani da su. Na 62, tauye ma'auni kowane iri, kamar irin abin da ake auna da faɗi ko nauyi ko tsawo ko wani abu makamancin wannan. Ma'auni dai kawai, ko buhu ko tiya ko kwalba ko gidan mai. Na 63, amincewa da makaru na Allah, mutum ya ga duk abin da ya yi ba abin zai same shi. Na 64, cutar da waliyan Allah. Na 65, barin sallar jam'i ga namiji.
Kuma ba tare da ainihin uzuri ba, ya ta sallah shi kadai. Na 66, dagewa akan barin sallar Juma'a da jama'a ba tare da uzuri ba. Na 67, bata wasiya. Mutum ya ce idan na mutu a ba wance kaza, a ba wane kaza, saboda ba su gado na. To shi ma kaba'ira ce. Na 68, makirci da yaudara. Na 69, wato bincike kwakwaf da tonon siriri da neman sirrin musulmi don a gano aibinsu. Na 70, zagin sahabban manzon Allah, ko da ainihin sahabi guda mutum ya zaga, kaba'ira ce. Wannan su ne ainihin kaba'irori da malam ya rubuta guda 70. Idan aka wawware su za su wuce 70. Da a cikin kowace kaba'ira akwai kaba'ira guda da aka rubuta, kusa akwai kaba'irori guda uku a jikinta. To idan aka warware su za su wuce 70. Kuma idan aka dunkule su suna iya kasa ma 70 ne, domin wasu suna kama da wasu. To wanda su ne kaba'irori guda 70. Ina fata an ji abin da ake magana ko? Yawwa, to Allah taimaka muna. To yanzu sabuwar aya za mu shiga, ta aya ta 32. Ita kuma wannan aya 32 bari mu karanta ta muji tana da darussa a cikinta ko ba ta da darussa. Sai ku saurari ayar da kyau. Na'am, wala ta tamanna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما.
Na'am. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'din. Wala tatamannaw, kada ku yi guri, kada ku guraci ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'din, akan abunda Allah ya fifita ɓangaren ku da shi akan wasu ɓangare. To kada ku gurace shi, kada ku yi gurin. Kun san kalmar guri, guri da Hausa ana furta ta hanyoyi guda biyu. Kanawa da masu bin su, to da ba'un suke cewa, buri suke cewa da ba'un, buri, buri. Amma mu Sakkwato da 'ya'yan Sakkwato gaba ɗaya, ina nufin Zamfara, Kebbi da wani ɓangare na Katsina, ghainun ne, guri, guri, haka muke karanta ta. To shi yasa a lokacin zan faɗi kalmar guri sai in rasa wani zan faɗa. Shin zan yi kananci ne ko zan yi Sakkwatanci? To zan yi Sakkwatanci. Yawa, ba zan yi kananci ba, abin da zai sa in yi kananci, tunda ni ba baka ne ba ne. Yawa, don haka guri shine ka yi fata samun abu, ka yi fata samun abu, ka ga wani abu sai ka yi fata kai ma ka same shi. An gane ko? Yawa, to wannan shi ake kira guri, shi ake kira guri. Da kuma da kananci ana kiran shi buri, ana kiran shi buri. To ni mamaki nake ma ya aka yi ake faɗa sa buri. Na'am. Wala tatamannau, kada ku yi guri, kada ku guraci ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'din, kada ku guraci Allah ya baku abinda Allah ya fifita sashen ku akan sashi. Kada ku guraci wannan. Lirrijali nasibun mimma iktasabu, maza suna da nasu rabo na lada da falala wanda Allah ya keɓance su da shi bayan sun nema. Walin nisa'i nasibun mimma iktasabna, mata suna da nasu kaso na falala da baiwa da ni'ima daga abin da suka nema. Was'alullaha min fadli, ku roƙi Allah daga falalansa. Inna Allah kana bi kulli shay'in alima, Allah ya kasance masani ne bisa ga dukkan komai. Bari sake mai ta ayar. Wala tatamannau ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, kada ku goraci abinda Allah ya fifita ɓangaren ku akan ɓangaren ku. Lirijali nasibun maktasabu, maza suna da kason da Allah ya ba su wanda suka nema. Walin nisa'i nasibun min maktasabna, mata suna da rabon da Allah ya mallaka masu bayan sun nemi wannan abun. Was'alullaha min fadli, ku roki Allah daga falalarsa. Inna Allah kana bi kulli shay'in alima, Allah ya kasance masani ne bisa ga dukan komai. To yanzu wannan aya tana da darasi nawa? Bari sake maimaita ayar, ku fita mana darussan da ya kamata a tattauna akan wannan aya. Wala tatabannaw, kada ku guraci ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, kada ku fifita abin da Allah ya fifita wani ɓangaren ku da shi. Kada ku ce ku nema, kada ku gurata, kar ku guraci abin da Allah ya fifita ɓangaren ku da ɓangaren ku, kada ku guraci wannan. Lirijali da su maktasabu, maza suna da rabo daga abin da suka nema. Walin nisa'i nasibun min maktasabna, mata suna da rabo daga abin suka nema. Was'alullaha min fadli, ku roki Allah daga falalarsa. Inna Allah kana bi kulli shay'in alima, Allah masani bisa ga dukan komai. Wannan aya tana da darasi nawa? Darasi bakwai yayi. Darasi na farko, ba dai faɗa kawai aka yi ba ko ana iya fitar da darussan? To darasi na farko menene shi a cikin aya? Darasi na farko guri, yawa, gurace-gurace. Kaga ya kamata a zauna a karanta gurace-gurace, a zauna a dinga karatun guri, a ɗauko ayoyi suke bayani akan gurace-gurace, ko a ɗauko hadisai da suke bayani akan gurace-gurace, sannan a bambanta tsakanin gurin, akwai na alheri, akwai na sharri, akwai wanda Allah ya yarda da shi, akwai wanda Allah bai yarda da shi ba. Dan yanzu haka nan wannan gurin wanda Allah bai yarda bane, wanda Allah bai yarda bane. Wala tatamannau, kada ku guraci ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'd. Ina fata gane. Sannan a ji shin wani irin guri ne wanda shedan yake saka mutane, sannan meye ƙarshen aƙibar irin wa'annan gurace-guracen. To kun ga wannan darasi ne mai zaman kansa. To sai darasi na biyu. Darasi na biyu, na'am, darasi na biyu. An ce darasi bakwai, aka ga saura shida. Falala, wace irin falala ce ma fadallahu bihi ba'dakum ala ba'din? Wace irin falala ce wanda Allah ya wa bayi, ya yi maki falala da bai wa wance ba, wance ita ma Allah ya mata falala da bai maki ba. Kowa Allah ya mashi tashi falala, babu wani wanda yake kuma baya in ba wanda bai da imani ba. Allah ya kiyaye. Duk wani musulmi na da falalashi. To wace irin falala ce? Nau'ukan falala wani iri ne jama'a? Ko kun bayyana ko?
Kaga yanzu nan karatun falala zai sa ki samu wani ƙarfi a rayuwarki, kuma ki ƙara samun imani, ki daina jin damuwa cewa an fiki to ke ba ke fi wani. Ai an fiki, an fiki kaza, an fiki kaza, an fiki, to ai ke ma ke fi wani. Na ga wani mutum wanda bai da ƙafafu tun daga bakin cinya, bai da ƙafafu tun daga bakin cinya, bai da hannuwa tun daga bakin kafaɗa. Babu hannu, babu ƙafa, kuma ƙawar ba wai an bar mashi inda zai irin ɗan dungululun hannu da zai iya ɗan motsawa ba, a'a, tun daga bakin kafaɗa ba komi, haka bakin cinya shi ba ko ba, bai da cinya, bai da cinya. Ina ganin ko ƙashin cinya ma ba a saka ba na san, kuma haka aka yi shi, haka kawai yake mulmula yadda kisan wani gundun buli. To ke yanzu kina ta cewa ai ahi ki kaza, ahi ki kaza, ga kenan ba ki da kaza, ba ki da kaza, ba ki da kaza. To sai a ce to yanzu hajjiya mun yadda za a cire abu huɗu kawai a jikinki, za a baki kuɗi masu yawa da jiragen sama da jiragen sama, a zo ga gidaje a Maitama, ga komi, amma za a cire wasu ni'imomi guda huɗu kawai. Wa'annan ni'imomi guda huɗu idan aka cire su za ki iya rayuwa, ba za ki mutu ba in Allah ya tunda shi yana raye. A cire hannaye, a cire ƙafafu, shikenan kawai a baki jirgin sama, a baki hotel, a baki komi da kuɗaɗe ga sunan daloli, sai an cika ɗaki. Akwai da za ta yadda daga cikinku? Eh, sai dai kila ko kanawa su kila tuna ka san mutane ne masu neman kuɗi suna iya yadda kila. Yanzu kin gane cewa akwai falala ko? Kowa na da falala. Mutum mai hannu guda ya ga wanda bai da hannuwa. Akwai wani bai da hannuwa na ƙahu, amma da haka da wuya da kafaɗa da ita yake noma. Ya yi haka ya riƙe fartanya, ya sara, ya sara, ya sari ƙasa. Talaka ne. In ya gaji da wannan sai ya dawo da fartanya a nan wul cikin sauƙi. Ka rasa yadda yake sarrafa wuyansa, da wuya yake komi, da wuya da kafaɗa. Amma ke ga kenan cikin damuwa. Don haka darasi na biyu shine falala ko? Falala Allah. Darasi sai na uku. Darasi na uku. Jama'a ku motsa mana nan ne, ba ku magana nan, ku yi magana nan mana. Ku yi magana nan. Ku kawo mana magana mai amfani, kada ku tsere hira da bata da amfani. Yanzu an nemi ku yi magana da kuna da yancin ku yi magana domin ana neman ilimi da gare ku. Wannan aya wani darasi ke cikinta, darussan da ya kamata a tattauna a kanta, abubuwan take karantarwa. Mun dai ji akwai magana gurace-gurace, akwai magana mai, akwai magana kuma falala Allah. To ta darasi na gaba menene za mu samu a ciki? Lirijali nasibu min maktasabu, maza suna da kasan da suka nema, darasi ne. Walin nisa'i nasibun maktasabna, mata suna da rabon suka nema, darasi ne. Kun ga an samu darasi huɗu kenan ko? Inna Allah kana bi kulli shay'in alima, Allah masani ne bisa ga dukan komi. Allah ya siffanta kansa da ilimi. Yaya ilimin Allah yake? Ana iya daidaita shi da irin ilimin mutum? Yawwa, kaga nan ma za a tattauna akan maharko farko za a tattauna akan meye ilimi, meye nau'ukan ilimi, sannan sai a duba shi ko ilimin Allah ya yake idan an danganta shi da ilimin halitta. Kun ga akalla an samu darasi dai biyar. To na shida din sai manyan malamai su ɗin za su iya gano shi da na bakwai. Eh, ƙwarai kuwa, ai sai a gano shi tuni. Tayyib, a wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku guraci abin da Allah ya fifita ɓangaren ku da ɓangaren ku. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da waninsa. Yace haddathana al-Humaydi qala haddathana Sufyan qala haddathani Isma'il ibn Abi Khalid Ala ghairi ma hadathanahu az-Zuhri qala sami'tu Qais ibn wato Abi Hazim qala sami'tu Abdullah ibn Mas'ud qala, Abdullah dan Mas'ud yake cewa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ce la hasada illa fitnataini, babu hasada sai akan abubuwa guda biyu. Wannan an kira wannan kalma a matsayin hasada, amma ba hasada da ake nuhi ba ta shari'a. Hasada kala biyu ce, akwai hasada a yare, akwai hasada a shari'ance. Hasada a yare shine wato ainihin mutum ya je yana gurin abu, shine ake kira algibdatu. Za mu karanta shi nan gaba kadan insha Allah. Kenan anan ne la hasada za ki iya fassara shi babu guri. Kun gane wannan? La hasada ma'anahu babu guri illa fitnataini, sai dai akan abubuwa guda biyu za ki iya gurata. Rajulun atahu Allahu malan, na farko mutumin da Allah ya bashi dukiya, fasullida ala halakatihi, kuma aka bashi dama, aka bashi ƙarfi a wajen kashe wannan dukiya fil haƙi, a cikin gaskiya. Kaga shi ma sai an bashi dama. Allah ya ba baiwa Allah kuɗi, ko ya ba wani bawan Allah kuɗi ko wata dukiya, kuma Allah tabaraka ta'ala ya bashi dama, ya bashi ƙarfi akan dukiyarsa, dukiyarsa ba ta yi ƙarfin shi ba. Akwai wanda Allah ya bashi dukiya amma Allah bai bashi ƙarfi akan dukiyarsa ba, dukiyar shi ta fi ƙarfin shi. Ga buƙatu na musulunci, ga buƙatu na al'umma, ga buƙatu iri-iri, amma dukiyarsa ta fi ƙarfinsa, bai iya taɓa ta, ta koma kamar wani kwamarcin maciji a gare shi, bai iya taɓa ta. Saboda haka idan ya baka naira 500 ko naira 200, ka je ka so abun 150, sai ya ce ina canji na, amma kuma biluniya ne, bai iya. To da haka shi wannan mutumin da Allah ya ba dukiya, ko bayewa Allah da Allah ya ba dukiya, tana kashe dukiyan nan, Allah ya ba ta ikon mallakar dukiyarta, shine ma'ana fasul lida, an ba ta mallakar dukiyar, tana iya kashe dukiyar a wurin da ya dace, wuri na gaskiya. To yana da kyau ki yi guri ki zama irin wannan matar, Allah ya baki abin da ya ba wannan matar. In namiji ne Allah ya bashi wannan dama, to za ki iya gurata, ki yi fatar Allah subhanahu wata'ala ya baki irin wannan dukiyar da Allah ya ba wannan, kuma ki zama irin wannan mata ko irin wannan namiji a wajen wannan baiwa. To wannan ya halatta. Wa rajulun, sai kuma mutumin da atahu Allahu alhikmata, Allah ya bashi ilimi. Alhikmata anan ilimi, fa huwa yaqdi biha, yana yin hukunci da wannan ilimi, wa yu'allimuha, yana koyawa. Yayin alƙali ne, yana alƙalanci bisa adalci. In malami ne, yana wa'azi, yana koyarwa. To wannan shi ma wanda Allah ya ba ilimi, wanda yake aiki da iliminsa tsakani da Allah, to shi ma yana da kyau ki yi guri ki zama irin shi. Allah ya baki ilimi, ki ji ke yi gurin Allah ya baki ilimi wanda za ki yi aiki da shi irin yadda shi yake aikin nan. Wa'ina abubuwa guda biyu su kaɗai ne suka halatta ki yi guri, su kaɗai ne. Banda su to haramun ne ki ji kina son ki zama kaza, haramun ne. To aka ce to hadda misali mutum ya ga wani ya sai mota, ya je yana so ya sami mota, wani ya sai takalma, ya je yana son takalma da sauransu. To irin wannan an tattauna, akwai hadisi Ali bin Abi Talib akan wannan matsala, cewa babu shakka yana cikin ainihin son duniya, yana cikin son duniya. Domin da haka da haka ne shaidan zai dinga jan mutum, ya dinga jan mutum, ya dinga jan mutum. Tun kina neman Allah da ya baki ikon da yake ga ke sai waya, ko bi take karama, ki dai sai waya, ki sai layi, ki ba ki rarraba ma abokanki da yan uwa layinki, suna kiranki kina kiransu. Ƙaramar waya.
Saboda ke ga wacce da ƙaramar waya, ke ga wacce da ƙaramar waya, ke ga wacce da ƙaramar waya, ke abin da kike so kenan. To kina sayan wannan ƙaramar waya, shi ɗan zai ja ki zuwa ga 'yan babba wata hiwan nan. Da ke san 'yan babba wata hiwan ta ɗan ɗara wannan, sai shi ɗan ya sake jan ki gaba zuwa ga wata ɗara wannan ita ma. Saboda haka idan aka bar wannan ƙofar ba a kulle ta ba, to ko shakka babu akwai hatsari. Shi ne zai kai har a waye gari ana neman iPhone, iPhone 11, iPhone kaza, iPhone kaza. Yau an waye gari idan mutum ya zo da iPhone, tunda ai akwai wayoyi da yawa masu kama da ita, to idan zai aje ta ba zai aje ta haka ba kamar yadda aka yi aje ta haka, ya zan fuska tana kallon sama, saboda fuska da tana kallon sama tana kama da wayoyi da yawa. Akwai wayoyi masu irin kama da ita, akwai wayoyi masu kama da yankanta. To me yake yi? Sai ainihin kife ta haka, haka yake kife ta, saboda kyamararta to daban take da sauran kyamarorin wayoyi. A wajen kyamara ne ake gano iPhone ɗin. To sai ya kife ta haka, don da ka duba sai ce, a ashe kai wai shi iPhone ce. Wanda me ake kiran shi? Fitnatul mahaya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce a duk lokacin da ka yi sallah a cikin tahiya, yadda za ka nemi tsari daga azaba fitinar kabari da azabar jahannama da fitinar Dajjal, to haka za ki nemi Allah ya tsare ki daga fitinar rayuwa. Fitinar rayuwa ce a ce duk abin da ke gani ga wani ke ma sai ke same shi. Yana daga abin da ke kai mata fasikanci, su zubar da su ci amana mazansu, su ci amana addini, su zubar da mutum, su je su fada cikin fasikanci. Yana daga ciki. Ita ake kira fitnatul mahaya, fitinar rayuwa. Kana zaunin ka lahiya, Allah yana baka ɗan gwargwadon abin da kake so, kana addininka, kana ibadaka, amma kawai sai ka ƙallafa ma kanka ran sai ka kai kana son kaza. Wannan abu kuma lokacin shi bai yi ba, kuma kana son lalle wannan shekara kake so sai ka same shi. Yanzu kana faɗa mafi karanci abin za ki faɗa shi ne bashi. Mafi karanci shi ne bashi. Mafi karanci shi ne bashi. Wanda shi ne mafi karanci abin za ki faɗa cikinsa shi ne neman bashi na sai ke samu. Ki ɗaya bashin da ba za ki iya biya ba, ku yi ta wasa ɓoyo da wadda ki ci ma bashi, ku yi ta wasa ɓoyo. Wani abubuwa guda biyu su ne Allah annabi sulma yake cewa la hasada illa fitnataini, babu guri sai akan abubuwa guda biyu. A samu masu control mana. Babu guri sai akan abubuwa guda biyu. Na ɗaya, mutumin da Allah ya ba dukiya yana kashe wannan dukiyar, to ana son ki yi gurin kima ki zama haka. Yana kashe dukiya a wajen aiki alheri, ba wajen tara mutane a yi disco ba, ko a yi kiɗe-kiɗe, ko a haɗa giya, ko wani abu makamancin wannan, a yi gidan giya, ko wani abun holewa. A'a, yana kashe dukiyar a wajen taimakon marayu, taimakon bajawarai, taimakon tsofaffi, taimakon malamai masu da'awa, taimakon masallatai, taimakon makarantu, taimakon makabarta da sauran abubuwa na lalurori na al'umma da na addini. To wannan za ki so Allah ya baki wannan dama. Sai kuma wanda Allah ya ba ilimi, ke ga wata Allah ya hore mata ilimi tana karantawa, tana iya karatun da baki iyawa, ki ji a zuciyarki ina dai da ke ce, to wannan ya halatta. To sai mu kuma akan ayanmu, wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku guraci abin da Allah ya fifita ɓangaren ku daga da wasu ɓangaren ku. Kowa da irin falar da Allah ya mashi. Za mu shiga cikin tafsirai mu ji. Lirijal nasibun maktasabu wal nisa'i nasibun maktasabna was'alullaha min fadli inna Allaha kana bi kulli shay'in alima. Al-imamu Ibn Jarir al-Tabari, Allah ya ji kansa, shugaban masu tafsiri na duniya, da ya zo a wannan aya zai fassara ta sai ya ce alƙaulu fi ta'awili ƙaulihi ta'ala, Zance game da fassarar faɗar Allah maɗaukakin sarki, wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, kada ku guraci abin da Allah ya fifita ɓangaren ku akan ɓangare. Qala Abu Ja'far, ya'ani bi zalika jalla sana'uhu, abin da Allah yake nihi wanda yabon shi ya girma shine wala tashtahu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, kada ku yi marmari, kada ku yi sha'awar abin da Allah ya fifita ɓangaren ku akan ɓangare. Wa zakara sai ambata, wa zukira an ambata anna zalika, wannan ya faru ne, nazala ya sauka ne fi nisa'in, akan wasu mata, tamannina manazilar rijali, sun buƙaci masauki na mazaje, matsayin mazaje, wa an yakuna lahum ma lahum, suna buƙatar duk abin da namiji yake da shi su ma ya zama suna da wannan ɗin. Fana Allahu ibadahu an amani albatila, sai Allah ya hana bayansa daga wa'annan gurace-gurace ɓatattu. Wa amarahu, ya umarce su an yas'aluhu, su roƙe shi min fadlihi, daga falalarsa. Idza kanat al-amani turisu ahlaha al-hasad, idan har ya zama gurace-gurace za su iya gadar ma masu su hasada, walbagai da ainihin keta, bigairil haƙi, babu gaskiya. To sai ainihin a daina wa'annan gurace-gurace. Wannan shine fasara al-Imam Ibn Jarir. Wasu mata ne suka guraci cewa suna son duk abin da namiji yake da shi su ma ya zama suna da shi, akan abin da ya shafi ɓangaren rabon gado ne, ɓangaren mallakar miji ne ko mallakar mata, ɓangaren kaza ne, ɓangaren kaza ne, kai hatta ma irin ƙarhin jiki wanda mata suke da shi, wanda maza suke da shi, to sun so su ma suna da shi. Yadda maza suke zuwa yaƙi, su ma suna son su samu ƙarfi a haka, sun gurace suna da irin wannan ƙarfin, su zama za su iya zuwa yaƙi. Idan aka samo ganima za a raba da maza, su ma a raba da su a matsayin mayaƙa. Kusan wannan rigima bayan aka fara ta ba, tuntuni aka fara ta. To yanzu bari mu shiga ainihin tafsiran manyan malamai banda al'imam Ibn Jarir Tabari. Al'imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa da ya zo akan wannan aya sai ya ce, inda Allah ya ce wala tatamannaw ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'din, kada ku guraci abin da Allah ya fifita ɓangaren ku da ɓangaren ku. Al'aya zuwa ƙarshen aya. Ƙala Mujahid, Mujahid ya ce, ƙala Ummu Salama, Ummu Salama ta ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, innar rijala ya gazuna, maza suna zuwa yaƙi, wala na gazu, mu babu zuwa yaƙi, walahum du'ifu malana min mirasi, suna da linkin abin da muke da shi na gado. Falau kunna rijalan, ai da ma mun zama maza, ga zauna da mun je yaƙi, kama ga zau, kamar da maza suke je yaƙi. Wa akhadna min mirasi, da mun karɓi gado, misla ma aka zo, irin abin da suka karɓa. Shine aka ce fa nazala hadhihi al-aya, sai wannan aya ta sauka, wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Wannan aka ce Ummu Salama ta yi wannan magana, Allah subhanahu ta'ala ya ƙara yarda a gare ta. To kaga wannan guri ne wanda bai da amfani. Wannan shi yasa aka ce dukkan mutane gaba ɗaya, in kuka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba wanda ba zai yi kuskure ba. Kaga yanzu wannan da ta yi wannan magana, da yake a zamanin manzon Allah ba a barin ɓanna, idan wani sahabi ya yi wani kuskure, to nan take ake saukar da aya, ko kuma mala'ika Jibril ya gaya manzon Allah, a wa annabi wahayi da ilhami, annabi ya hana wannan abin. Da haka yanzu ba wanda ya zo, ba wanda sai zo ya zargi kuma Ummu Salama, ya makale mata, ya dinga zaginta, Ko kuma ya ɗauki abin a matsayin dalili na jayayya akan sha'anin gado ko kuma daidaita mata da maza, domin ta nema amma Allah ya saukar da aya aka hana, don haka an riga an wuce wurin. Komawa baya akan wurin kafirci ne, saba ba Qur'ani ne. Da fatan uwa sun fahimta ko? Wakila wata magana a cikin tafsirin al-Imam al-Baghawi, lamma ja'ala Allahu azza wa jalla lidh-dhakari mithlu hadhil unthayaini, yayin da Allah ya sanya, daga cikin fasarar wancan aya kenan, Allah ya sanya ma namiji kwatankwacin rabon mace biyu fil mirasi a cikin gado. Qalatin nisa'u, sai mata suka ce, nahnu ahaqqu wa ahwaju ila ziyada, ai mu ne muka yi buƙatar ai muna ƙari min rijali daga maza, li'anna du'afa, domin mu masu rauni ne, wahum aqwa wa aqdaru ala talabil ma'ashi, maza su ne suka yi ƙarhi, suka yi samun dama na neman abinci. Shine sai Allah ya ce fa anzalallahu ta'ala, sai malam ya ce fa anzalallahu ta'ala wala tatamannaw ma fadalallahu bihi ba'dakum ala ba'din, kada ku goraci abin da Allah ya fifita ɓangare ku da ɓangare. Idan Allah ya riga ya fifita ka, ya fifita wani a gare ka, to bai halatta ka nemi ka zama irin wancan, bai halatta. Kun ga da haka ne mazan da kawo muku wancan hadisi ko cewa la hasada illa fitnataini, yawa ba za ka yi guri ba ka kai ga matsayin wani sai dai waɗancan mutane guda biyu, amma banda waɗannan to babu. Kaga waɗannan ko ba su ba ne, wannan ba shi ba ne ba. Rabon gado ne Allah ya riga ya raba, dole a yadda. Duk da ita sun kawo sun ce ai maza sun yi ƙarfin nema, da haka in ya kamata ya zama mace ce za a ba rabo biyu, namiji ya ɗauki kashi ɗaya. Amma da aka zo a zamanin ilimi aka duba aka duba aka duba, sai aka cewa lallai lallai namiji ya kamata ya riƙe ainihin rabo biyu, ya ban mace rabo ɗaya. Wannan ma rabo ɗaya ɗin da aka bata sai na namijin da aka bashi guda biyu ɗin ya ƙare, ita nata bai ƙare ba. Saboda akwai lalura ta mata gaba ɗaya da aka ɗora kan cakau idan suna gidan iyayensu akan iyayensu ne, ko da sun balaga, ko da sun balaga. Lalura in dai yarinya ba ta yi aure ba, to lalura ta gaba ɗaya akan mahaifinta ne, ko ta balaga, in dai ba ta yi aure ba, ko ta shekara 50 kuwa. Amma namiji da ya balaga, uban shi na cewa to shikenan wani aje a nemi na kai. Kun ga kenan mace ba ta da matsala kamar yadda namiji yake da ita. Sa'an nan idan ta yi aure, lalura ta gaba tana akan mijinta. Idan ta yi aure, aure ya mutu, lalura ta tana kanta ita da kuma al'ummar musulmi baki ɗaya. Da haka aka zo aka saka cewa wanda yake taimaka ma asayi alal armila, wanda yake taimaka ma bajawara da wanda yake taimaka ma maraya, mazauninsu ɗaya a aljanna. Aka kawo ainihin, aka kawo mahimmancin taimaka ma bajawara. Kaga kenan nauyin mace gaba ɗaya tun tana ƙarama da idan ta girma, duka nauyi ne wanda Allah bai jibga mata shi ita kaɗai ba. To da haka saboda me za a bata kaso biyu, yayin da namiji shi ko an jibga mashi nauyi, an jibga mashi nauyin wasu ma? Kaga mai gida shi shi kaɗai yana ɗauke da nauyin mutum 100, dukkan su gaba ɗaya akai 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 a kansu suke. To ka gani, to da haka wannan shine. Ala ayi halin, ya ku uwa, ba a jayayya da hukuncin Allah. Wannan mata sun guraci abin da ba a gurata, domin Allah ya riga ya gama fifita maza akan mata akan waɗannan ɓangaren nahiyoyi. Su ma mata Allah ya fifita su akan maza a nasu ɓangare. Da haka kowa ya tsaya akan ɓangarensa, ya kuma tsaya daidai da rabon da Allah ya bashi. Wa qala Qatada, daga cikin fassarar wannan aya, Qatada ya ce da Suddi, lamma nazala qawluhu lizzakari mithlu hadhil unthayaini, lokacin da aka saukar da lizzakari mithlu hadhil unthayaini, namiji ya ɗauki rabon mace biyu, ƙalin rijalu, sai maza suka faɗi wata magana kuma a nan: inna lanarju an nufaddala ala nisa'i, mu muna son mu fifici mata bi hasanatina, Da ladan mu fil akhirah, a lahira. Fa yakunu ajruna ala dhi'fi, ya zama ladar da za a bamu akan linki biyu ne, akan linki ne min ajarin nisa'i, na ladan mata. Kama fuddilna, kamar da aka fifita mu a fil mirath, a cikin gado. To kun ga maza su suka ballo wannan aikin. Daga cikin fasarar wurin kenan. Mata, maza ne lokacin da aka saukar da wannan aya aka ce namiji ya ɗauki kason mace biyu, sai maza suka ce to su suna son ma hatta ladar sallah, hatta ladar sallah. Kada ku ga laihinsu ba, kada ku ga laihinsu, domin su a gaban wa suke? Gaban manzon Allah suke. Shagwaba ce, domin ko sun in sun kwamsa ta akwai mai gyarawa, ko ba haka ba? Ko dai shi manzon Allah ya gyara da kansa tare da ainihin umarnin Allah, ko kuma ainihin Allah ya saukar da aya su kuto da guda a gyara wannan. Da haka idan ana karatun tarihin sabon manzon Allah, kada ki makale ma wani tarihi ki ce to yanzu mun kama laihi, ko a'a abin da suka yi na laihi aka goge, ki ce a to ai to sahabbai ma sun yi, ke samu dalili, to ai an goge, an share. Da haka yanzu abin da aka share da shi shi za a yi aiki. Kun ji maza da suka ce tun da yanzu rabon namiji a wajen gado linki biyu ne na rabon mace, to muna son Allah tabaraka ta'ala ya sa hatta lada ayyuka mu zama linki biyu akan na mace. Yanzu wannan gurin yayi? Bai yi ba. Wannan guri bai yi ba. Saboda mi? Shine Allah subhanahu wa ta'ala ke ce a'a, lirrijali nasibu min maktasabu, maza suna nasu kaso na abin da suka nema na lada. Walin nisa'i nasibun min maktasabna, mata suna da lada ta aiki na aiki da suka yi. Duk wanda ya yi aiki to Allah zai ba shi ladar shi ta aikinsa, ba tare da an fifita tsakanin mace da namiji ba. Kaga kenan yanzu a wajen ayyukan lada to ba wata maslaha da shari'a ta gani wanda za ta fifita ladan namiji akan ladan mace. Kun ji asalin wannan magana da take. Saboda haka gyara ne ake ta yi zamanin manzon Allah. Wannan shine bambancin sahabban manzon Allah da sauran al'umma. Su idan suka kwamsa ta nan da nan sai manzon Allah ya gyara, ko ma a sauko da aya su kutum da guda ta gyara, ko a saukar da sura. To wannan ba damuwa ba ne jin irin wannan tarihi. Ana son a gaya muku yadda rayuwa ta gabata zamanin manzon Allah. Me ya gyara sabon manzon Allah? Ilimi. Idan kuna son kuma ku gyaru, to ku koma makaranta wa manzon Allah, za ku gyaru. Duk wata hargido da wani matsala, ai wannan ai matsala ce ai, kuma ka san ban kaura ce ai, a ce wai kana son idan ka yi sallah, matarka ta yi sallah, mahaifiyarka ta yi sallah, ɗiyarka ta yi sallah, to kai a baka lada linki biyu na ladar sallar mahaifiyarka tunda mace ce. Kaga ai ban kaura ce ga. Sai Allah ce a'a, lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna. Maza na da rabonsu na aikin da suka yi a wurin Allah na lada, mata na da rabonsu na aikin da suka yi a wurin Allah na lada. Wannan shine fasar da malamai suka fara wannan aya. Yace ma'anahu, ma'ana wannan magana, annar rijala wan nisa'a fil ajri fil akhirah sawa. Maza da mata a wajen lada a lahira sawa, daidai ne, ba bambanci. Wa zalika annal hasanata, wannan ya faru cewa ita lada takunu bi ashri amsalha, linkin ta 10 take kasancewa. Yastawi fiha ar-rijal wan nisa, da maza da mata duka daidai ne. Wa in fuddila ar-rijalu fi dunya ala nisa'i, ko da an fifita maza a duniya akan mata, to amma dai a wajen lahira, a wajen lada ba bambanci tsakanin maza da mata. Kuma su karan kansu mata sun sani, su ma sun sani. Amma yanzu wani abu ne wannan aƙida da musulunci ya gyara zamanin manzon Allah.
Wannan aƙida da aka saita ta, to ita ce yanzu Turawa suke ƙoƙarin su burkutar da zukatan al'umman mata, su sa su kuma suna jayayya da shari'ar Allah ƙwarai da gaske. Kuma akwai dalili. Dalili shine su Turawa duk inda suke gaba ɗaya, ba tare da ke istisna'i ba, ba tare da ke togace wata ƙasar Turawa ba, ba su da wani abu, ba su da shari'a daga sama ta Allah wacce take nuna awa mata adalci, a kula da haƙƙin mata, ba su da ita. To don haka sai suka ƙirƙiro demokuraɗiyya. Ita wannan demokuraɗiyya a ƙasashen Turawa ba su da wani tsari a duniya da ya kai mahimmancinsa. To me yasa? Saboda ba su da shari'a, ba su da ƙur'ani, ba su san shi ba, ba su da hadisin manzon Allah, ba su san shi ba. To don haka demokuraɗiyya ba ƙaramin tsari ba ne mai amfani ga ƙasashen Turawa waɗanda ba su da shari'ar musulunci a hannunsu. Yanzu kun ga ƙasar Koriya, Koriya ta Arewa, wani yaro ne wanda yake shugabancin ƙasar. Gaba ɗaya ƙasar, dukiyar gaba ɗaya ta wannan yaron ce kawai, domin komi na gwamnati ne, kuma gwamnati gaba ɗaya tashi ce. Ga ƙa'ida akwai ainihin tsarin gurguzu. Tsarin gurguzu haka ake faɗin shi da Hausa. Wannan tsari na gurguzu, motar ki ba mallaka ki bace, gidanki ba mallaka ki bace, gonarki ba mallaka ki bace. Kai akwai inda ma bala'i in ya kai bala'i, hatta ɗiyar da ke haihuwa da ɗan da ke haihuwa ba mallake ki ba ne, na gwamnati ne. Da haka su a gare su aure ma ba dole ba ne. Akwai ƙasashen da su aure ba dole ba ne. Wato za ki iya zauna kawai ki tabin mazaje, idan ki samu ciki ki kai ki je wajen gwamnati ki registration cewa ki samu ciki, a dinga kula da wannan ciki, ana ɗan biyan ki abinci, ana kaza, ana miki test, ana miki komai, ana awon ciki. Kina haihuwa sai ce to bye bye, an gode, gwamnati ta gode, sai ki gaba. Idan kin warke ki je ki ci gaba da neman wani kuma. Wannan ɗan har abada ba ki sake gani ne, ya tafi a ƙwarai da gwamnati ne. In dai ke tafi to ke tafi kenan. Sai dai in ke gana ma ce to ɗa wanda aka haifa mai suna kaza, wanda aka sama John ko wani ga certificate ɗin haihuwar shi, ina son in gan shi. Nan ɗaya ne za a iya cewa, amma in ba haka ba su a gare su kawai mace ta yi abu ne ta ga dama, idan ta yi wa kawai ta zo ta zube ma gwamnati ta tayarta. To mutanen da ba su da shari'a ta musulunci, su demokuraɗiyya tana da amfani gare su ba ƙarami ba. Shi yasa aka ɗauko magana batun haƙƙin mace, amma kafin ainihin demokuraɗiyya ta zo da shekara 1100 wani abu, musulunci ya riga ya gama saita haƙoƙan mata, ya gama saitawa. In dai manzon Allah da kansa yana tashi ya yi wanke-wanke a cikin gida, ya yi share-share a cikin gida, to ina wata magana kuma? Yan uwa, lokaci ya ƙure dan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
إن المتقين في جنات ونعيم، فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. كلوا واشربوا هنيئا، كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.